Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku daga nan bakan da mai hasken al'umma daga zaurenmu na watsa labarai tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya domin fayyace muku mai duniya take ciki a yau. Za mu buɗe labarin namu da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya, wato IOM, inda ta sanar da cewa mutum 1,205 ne suka rasa matsugunansu daga biranen Bara da kuma Umurwaba da jihar Kordofan ta Arewa, yayin da wasu 360 suka rasa matsugunansu daga Al'abasiya da kuma Dilami a kudancin Kordofan saboda taɓarɓarewar tsaro. A wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, hukumar ta ce ƙungiyoyinta da ke aiki a ƙarƙashin shirin tantance adadin yawan 'yan gudun hijira, wato Displacement Tracking Matrix Program, sun ƙiyasce cewa daga cikin waɗanda suka rasa matsugunansu daga arewacin Kordofan sun kai 380, yayin da wasu suka tsere a bara, yayin da kuma 625 suka bar wannan wuraren. Sanarwar ta ƙara da cewa 'yan gudun hijirar sun bazu a wurare daban-daban a arewacin Kordofan da kuma wasu garuruwa da dama a jihar White Nile da ke kudancin Sudan. Yawan adadin da aka samu yanzu dai ya biyo bayan jerin hare-haren da aka kai a baya-bayan nan a arewacin Kordofan, inda mutane 36,625 suka rasa matsugunansu tsakanin 26 zuwa 31 ga watan da ya gabata. Daga can ƙasar Mali kuwa, labarin 'yan ta'addan JNIM da ke kai hare-hare a Mali sun saki wasu Larabawan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa su guda uku da suka yi garkuwa da su, bayan da bayanai suka ce an biya su kuɗin fansa da ya kai tsakanin dala miliyan 50 zuwa miliyan 70. Ƙungiyar JNIM ɗin da ta kama mutanen su huɗu a yankin Sankaroba na mai nisan kilomita 30 kacal da birnin Bamako a watan Satumban da ya gabata. An gano cewa bayan garkuwa da su, ba tare da ɓata lokaci ba aka fara tattaunawa kan yadda za a ceto su ƙarƙashin sanya idanun hukumar leƙen asiri ta ƙasar Mali. Wasu bayanan sirri da aka bankaɗo sun ce bayan kuɗin fansa na dala miliyan 50 zuwa miliyan 70 da aka biya, an kuma ƙara wa 'yan ta'addar ta tankokin yaƙi da kuma makamai, haka kuma an yi musayar fursunoni a tsakaninsu. Bayanai sun ce cikin mutanen da aka saka har da wani ɗan asalin ƙasar Iran guda ɗaya. Rahotanni sun ce JNIM na ci gaba da samun ƙarfi bayan samun damar rufe hanyoyi da dama da wasu ayyukan yau da kullum irin su zuwa makarantu da kuma hana man fetur da kayayyakin shigan ƙasar, musamman ma daga ƙasar Senegal. Daga can ƙasar Tanzania kuwa, an rantsar da shugaban ƙasar Samia Suluhu Hassan a matsayin shugabar ƙasar a jiya Litinin, a karon farko da aka zaɓe ta bayan ta yi nasarar zaɓen da ya haifar da zanga-zanga mai tsanani a faɗin ƙasar. An ayyana Samia Suluhu Hassan, wadda ta hau mulki a shekarar 2021 bayan rasuwar tsohon shugaba, a matsayin wadda ta lashe zaɓen makon da ya gabata da kashi 97 na kuri'un da aka kaɗa. Samia Suluhu mai shekaru 65 ta tsaya takara ne kawai da 'yan takara daga ƙananan jam'iyyu bayan da aka hana manyan jam'iyyu ƙalubalantar ta daga jam'iyyun siyasa na ƙasar. Daga can ƙasar Turkiya za ku ji cewa shugaba Recep Tayyip Erdogan ya yi Allah wadai da kisan kiyashin da ake yi wa fararen hula a birnin Alfashir na ƙasar Sudan, sannan ya yi kira ga ƙasashen musulmai da su ɗauki matakan dakatar da zubar da jini a ƙasar. Da yake jawabi a wurin buɗe taron na COMCEC karo na 41 a birnin Istanbul, shugaba Erdogan ya ce a matsayinmu na musulmai mu ya kamata mu magance matsalolin da muke fama da su a maimakon mu dogara da wasu ƙasashen da ba su damu ba. Daga can ƙasar tarayyar Najeriya kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta ayyana neman tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma ɗan gwagwarmaya Omoyele Sowore ruwa a jallo bisa zarginsa da tayar da zaune tsaye a jihar. Tun da farko dai kwamishinan 'yan sandan jihar Olorando Jimo ya gargaɗi Sowore kan yunkurin shirya zanga-zanga saboda rushe-rushen da aka yi a yankin na Lagos. Sai dai duk da gargaɗin, Sowore ya umarci jama'arsa da su gudanar da zanga-zangar a jiya Litinin. Sai dai 'yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar wadda ba a ga Sowore ɗin a ciki ba. Da yake jawabi bayan tarwatsa masu zanga-zangar, kwamishinan 'yan sandan ya ce Sowore ya karya doka ya kuma jefa 'yan Najeriya cikin wahala, musamman ma baƙi. Ba za mu bari abun da ya fara ya ci gaba ba haka ba, dole ne a binciko inda yake domin a gurfanar da shi. Har ila yau a ƙasar ta jamhuriyar a ƙasar ta tarayyar Najeriya, za ku ji cewa rundunar sojin ta ce jami'anta da sauran jami'an tsaro sun kashe 'yan bindiga guda 19 a ƙaramar hukumar Shanono da ke jihar Kano, tare da kwato babura da dama a wata musayar wuta da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Litinin ta ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar bayan samun wasu bayanan sirri da suka nuna cewa 'yan bindigar suna kai kawo a wasu yankuna na ƙaramar hukumar ta Shanono.
Sai dai biyu daga cikin sojojin Najeriya da kuma wani ɗan bijilanti ɗaya sun rasa rayukansu yayin fafatawar, kamar yadda sanarwar ta sojojin Najeriya ta bayyana. Daga can birnin New York kuwa, ana zaɓen magajin gari a wannan Talata, inda hasashen gabanin zaɓe ya nuna Zohran Mamdani, musulmi mai shekaru 34 ɗan asalin ƙasar India, wanda ya fito daga jam'iyyar ta Democrat kuma mai tsananin adawa da manufofin Donald Trump, akan gaba. Za a buɗe rumfunan zaɓen ne dai kamar yadda agogon Amurka, wato ƙarfe 11 agogon GMT, kuma a rufe da kimanin ƙarfe 9 agogon Amurka, wato ƙarfe 2 na dare Laraba agogon GMT. Masana kan harkokin Amurka, ciki har da Farfesa Lincoln Mitchell na Jami'ar Columbia, na tsammanin fitowar jama'a masu yawa a wannan zaɓen da hamayya ke da matuƙar zafi. Ana sa ran zaɓen na magajin garin birnin New York na 111, wanda zai fara aiki a ranar da ya 1 ga watan Janairu na shekarar 2026, zai samu halartar masu kada kuri'u sama da miliyan 5 a birnin mafi girma a ƙasar ta Amurka. Jagoran addinin Islama a Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya ce Tehran za ta yi la'akari da yin hulɗa a Amurka ne kawai idan ta daina goyon bayan Isra'ila, kana kuma tana janye dakarunta daga yankin Gabas ta Tsakiya da kuma daina tsoma baki a al'amuran yankin. Khamenei ya faɗi haka ne yayin taron ɗalibai a bikin cika shekaru 46 da mamaye ofishin jakadancin Amurka wanda aka yi a shekarar 1979 a Tehran, babban birnin ƙasar. Kalaman jagoran dai na zuwa ne bayan yaƙin kwana 12 da ya barke a watan Yuni sakamakon hare-haren Isra'ila ta kai kan Iran, lamarin da ya jawo Washington ta shiga kai farmaki kan wuraren nukiliyar Iran. Rikicin ya dakatar da tattaunawar nukiliya da aka jima ana yi tsakanin Iran da kuma ƙasar ta Amurka. Daga ɓangaren labarun wasanni kuwa, za ku ji cewa Liverpool za ta karɓi bakuncin Real Madrid a wasa na huɗu na cikin rukuni a gasar zakarun Turai a Champions League a filin wasa na Anfield a yau Talata. Biyu kuma daga cikin manyan ƙungiyoyin nahiyar Turai da ke ɗumbin tarihi a babbar gasar zakarun Turai, waɗanda ke da kofi 21 tsakaninsu. Ƙungiyar Sifaniya mai Champions League 15 za ta je Anfield bayan doke Valencia da ci 4 da banza a La Liga a ranar Lahadi, da kuma ita ce ɗaya akan teburin babbar gasar ta maula ta Sifaniya a yanzu. Masu kallo, a daidai wannan gabar zamu kawo ƙarshen labarun namu a taƙaice wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya ta kan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.